Macen da take abokantaka da maza, mai magana da yawa, za ta iya ba da nambanta wa kowa, za ta iya ba da namban WhatsApp ɗinta wa kowa, za ta iya ba da nambanta wa kowa. Saboda me? Ta zama public property. Duk lokacin da aka ce maka mace tana yawan magana, tana da friends maza, tana yawan magana da maza, to za ta iya raba nambanta, ba za ta zama tana da aji ba, because ita mace tana da aji. Ajin shine, watan ya kamata mata su gane cewa ajinki ne yake attracting ɗinki namiji ya zo gunki. Idan baki da aji, you understand, namiji ba zai yi sha'awan zuwa gunki ba. Saboda shi namiji yana son mace mai aji, yana son macen da an ce mata tana da wahala kafin a same ta. Fassaran shine, tunda dai tana da wahala kafin a same ta, it mean that ba kowa idan kuna soyayya zai same ta ba. Za ka fi ba ta yadda saboda kana tunanin cewa ba za ta ba da kanta da very easy kafin maybe a same ta ta wurin namban wayanta ko wani abu ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace ta zama very easy, tana zama arha na kowa, ai ka ga kai ma kanka ba za ka yarda da ita ba. Kana tunanin cewa duk wanda ya zo gunta ka ganta da shi, kana tunanin cewa za ta karɓi soyayyan shi. You understand? Duk mace mai karɓan soyayyan maza da yawa ba ta da aji. Ba ta da aji. Me yasa na faɗa haka? Ba ta da aji saboda me? Ta zama na kowa. Ya zama na cewa kai ma ba za ka yarda da ita ba. Saboda kana tunanin wanda ya zo shi za ta karɓi soyayyan wannan, za ta karɓi soyayyan wannan, za ta karɓi soyayyan wannan. Kai ma ba za ta yi aji a gunka ba. Ba za ka so a ce ta zama matanka ba. Saboda ya za a ce uwar yaranka ba ta da aji? You will not like it. You understand? So ya kamata ku gane cewa duk macen da ka ganta tana yawan ƙawaye da maza, wanda take yawan surutu, za ta iya raba nambanta wa maza. Ta zama public property. Allah sa mu dace.